To ai tirakar da ka faɗa bata baka labari mai kyau ba, tun na ɗauka mutum ne, amma in ka ce tiraka, kaga ai iska ce. Ni a Alhaji, waye shugabanta?
Ƙungiya ce, ai, ƙungiya ce.
Da ka faɗa sai in ce makaryaci ne.
Musa Ilyasu.
Abin da isa budget daban. Yanzu nan gurin budget ake mana na 'yan majalisa, an yi mana budget na kasafin kuɗi 2025 sama da biliyan 90, amma ba a ba da cash backing na a implementing din ba. Dan an saka kuɗi a budget, baka zo ka tare ba kuɗi ba, a'a, sai kenan sai a ce ka ɗeba kuɗi.
Da shi da bai sun ce an fitar da kuɗin ma gaba ɗaya.
A kawo hujja.
Sana da hujja.
To su kawo da mana, ba sai a tafi kotu ba. Alhaji, ka daina irin an fa zo lokacin wata ɗaya ne dama ta muka yi a jira mu ƙarshen September, kuma ta zo, za ka gama sanin da wa za ka yi. Daga wannan lokaci za mu gani a idan Kwankwaso ya huɗu ya daga ya sunansa Abdulsalamu Gwarzo ko ita shi ne ɗan takara.
Ku ci magana na fa, ina matasa kuje.
A shi ne mu za mu gani.
Wai yanzu kuna da shakku akan shi ba shine dan takarar jam'iyyar NDC?
Ni ne nake da shakku. Idan ya ɗaga shi ya ce ina tsofaffi, yau ga naku Kwamar Abdulsalamu Gwarzo ɗan shekara 70.
Matasa ne ko?
A'a, ba shi ba matashi ba ne.
Amma dai shi ba.
Wallahi ba matashi ba ne.
Amma misali, wannan Musa Ilyasu, ka yarda Murtala Sule Garo ya fi gwamna abu guda uku?
Kamar yaya me?
Abu guda uku.
Kamar me?
Masu hasashen siyasa sun ce inda a ce gwamna zai koyi halayen Murtala Sule Garo guda uku, da wata 2027 za ku kwashe daidai.
Kamar ban gane ba.
Akwai batu na kyauta. An ce Murtala hannunsa buɗe yake. Akwai 'yan dangwale. Sannan jajirtacce ne. Sun ce idan har gwamna zai koyi irin wannan abubuwan a buɗe hannu, to da tun za a samu sauƙi.
To shi kafin mai girma Murtala Sule Garo wataƙila ya zo kusa da shi gwamna, ni na zo kusa da gwamna. Gidan mai girma gwamna a Kundila yake 1998. Kwankwaso yana takarar gwamna kuma an ci zaɓe. Kafin a rantsar da gwamna, a nan na fara saninsa. In ya zo sun yi aiki da shi a reka. Mu ne a lokacin za mu riƙa shigarwa. Akwai wani protocol a dawo, ban sani ba ko ya mutu ko yana nan, dan kutama ne. Eh, ban sani ba ni na ka san bana in baka mu'amala da mutum zaka daɗe. Mu ne muke shigar da mutane. In ya zo kuɗin sai ya gaida da Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan magana nake maka sanin da na yi a wannan lokacin, kuma akwai wasu shekarun kuma da suka yi na reka na aiki, tunda kaga duk ma'aikatan reka ne. To idan baka san mutum ba, ba za ka ce ya baya ba. Watakil wanda suke maganar abin da shi kuma abban yake yin na kyauta fa, a shi ma sai a faɗi tasa. Idan ka ji mutum ya ce da kai marowaci, watakil ya nemi wani abu ne a gurin ka bai samu, sai ya ce da kai marowaci, faɗa abin da ya ga dama. Idan mutum ya ce da kai kai mai kyauta, duk inda ka kai da kyautar ka sai an ce kai marowaci ne, baka yi wani boni na jin haushin ka.
Amma an ce ya matse da Kano gaba ɗaya, ya matse aljihun gaba.
To ai yayi daidai, ya zai san ƙwarai kuwa.
Ya aka yi daidai?
Shi matse ta gwamna sai an zo an yi tsari, ka ga waye ke da gaske, sai ka fito da ita.
Ba ku yarda da wasu ba ne?
Kwarai kuwa, dama haka take, ba akwai wanda zai fita.
Akwai shakku kenan yanzu.
Ni ne, ni harsashe na ne.
An ce hasashe wai.
Na ce matse lalita.
Ciyamomi 36 ba su tare da
To wannan kuma wani abu ko ibilin ne dai kai, idan za ka yi wani abu ai zaɓe zai fito. Idan ma kana ciyaman na karamar hukuma, masu ruwa da tsaki sun haɗa kai, Abba suke 100%. Da an zo mu ne za mu ce da mai girma gwamna, wannan ciyaman ba za ka ba shi kuɗin mu ba, mu za ka ba kuɗin da za mu yi yaƙin neman zaɓe mu ciwo ma zaɓe.
Ta yaya zai yarda da ku ya ba ku kuɗin?
Saboda hujja.
Hujja wace ne?
A lokacin za ta zo, zai ganta a bayyane.
Amma Kwankwaso ya sha fitowa yana gaya wa duniya cewa akwai mutanensa a cikin wannan gwamnatin ba.
Ai mu da namu.
A cikin gwamnati?
A ƙwarai kuwa.
Ko a Kwankwasiyar?
Ai ƙwarai kuwa, ya ba wajen mutum bakwai takara.
A Kwankwasiyar?
Eh wallahi.
Mutanen ku ne kuma?
Wallahi duk namu ne, a tare muke. Ai mun san me muke.
Amma ciyamomi 36 su suke kusa da talakawa, a ce ba sa tare da ku a lokacin zaɓe.
To idan ka ce baya sa tare da mu, ai yanzu aka fara. Na gaya ma wasu ba ban san su ba.
Shi yasa gwamna ka ce ya matse su baya.
Na ai wannan matsaya ce ne da matsaya gwamna ya ƙi saki.
Ya ƙara matse su.
Ai ƙara matsewa gwamna.
Dama fa ana ta faɗa muku cewar wai tun wancan kalma da aka ce wai gwamna ya sake ta.
Na'am. Na'am.
Lokacin da yake cewa da manyan da yaran babu gaskiya a cikin al'amuran, wai har yanzu tana nan.
Kowa ka ba mana ce ya kyauta.
Wai da tafiya.
To ai To ai sai ka shiga mulkin za ka gane duk ƙarya ce manyan.
da haɗewar da kuka yi.
Sai ka shiga ya san me yake.
To kuma din duk ba a yarda da ku ba, duk haɗewar da kuka yi.
Ni na gaya ma, ni ai na yarda da kaina tunda na tafi zan masa aiki. Da nake wannan fira ai ba sa na akai ba.
Da nake tafiya nake ƙoƙarin haɗa local government ɗina a zaɓi shugaban ƙasa, a zaɓi gwamna da Tinubu. Sa'an akai idan ne nasara na yi, ni na yi.
Yanzu su
Gwamna ne zai ce na yi ƙoƙari sai ya kyawo ne, amma ka riƙa bibiyar gwamna kana bin sa.
Amma wai an ce
Da ka gan shi a taro sai ka je kai kus kus.
Wai an ta
Na haɗu da mai girma gwamna su wajen biyar ko shida, zan je in gaishe shi da kawai nan na gama. Amma duk magana da ka faɗa gwamna, ina zai riƙe ta? Mu ma da muke ƙanana kana faɗa mana magana ana manta ba nan ta gwamna. Ka jira lokaci ita tukuna a gani za a yi.
Ta wai ga jagoran ku shi kansa da ta Abdullahi Umar Ganduje.
Na'am.
Babu wani abu wai da ake damawa a cikin gwamnatin nan da ake
Yanzu Ganduje ba zai gode Allah ba ya kara wajen 38 ina mulki.
To ya koma gefe.
Ka riƙa sa to me zai zo yi zuwa zai me zai kake so yi?
Wai A matsayinsa na uba ya ringa saitawa yana nuna ga yadda ya kamata.
Idan suka buga waya ya saita, zaka sani.
To ta waya ake magana ke.
To ai dama haka yake.
Amma yanzu Honorable
Ba zama shi saboda ina da yan takara ne yasa yake zuwa.
A shi Ganduje ba a samu.
Ai kowa nasa ne shi. Me shi ko nasa ya ware.
Amma wannan karamar hukumar sa ta Dawakin Tofa wanda yake kan kujerar, an ce gwamnan da ya sa kafa wai doke shi ya kawo nasa na Kwankwasi.
To wannan dai ai za mu jira lokaci zai yi, tunda an gama maganar takara an saka da abin da kake so ka ji zai ji, za ka ji. In ka tobara kake so a yi, mun wadin mun iya.
Yanzu
Idan so kake ai ma haɗin ina matasa za ta zo, za mu hau duro, za mu faɗa abin da muka faɗa. Mu dai ba mu iya cin mutunci ba, ba ma wannan, saboda na san cewa wata ran in ka ga ido na za mu haɗu da kai kar ba ni da jin kunyarka.
Honorable, an kawo takarar mataimakin gwamna karamar hukumar ka.
Wannan ɗana ne, namu ne.
Ba wata matsala.
A to ai ba da gaskiya ke ba.
Batun Kano First.
Eh.
Batun Kano First.
Na'am.
Gwamna Abba ya zo da shi.
Na'am.
Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce ba haka ba ne, ba Kano aka sa a gaba ba. Saboda da Kano aka sa a gaba, kamata ya shi a matsayinsa na wanda da yake dan jihar Kano da yake takarar mataimakin shugaban ƙasa. Shi ya kamata a mara baya saboda jihar Kano ta ci gaba. Ya zaka ce akan
A Kwankwasa aiki yake a Obi, ya sa ya faɗi wannan, dan in ya tara mutane ya birge su. Ana jin kamar yan kasuwa ya tara ko ya je gaya musu ya za ka zago Omoloko. To a san da ya faɗi wannan Omoloko, sun yi magana fa da Tinubun kwana ɗaya baya.
A ina?
Ni nake gaya maka ba da za su yi sati ba su magana. Ni nake gaya ma ba da za su yi sati ba su yi magana Tinubu ba.
To idan ya
Shi kuma sa
Shi ko kana so in ji in gaya ma yadda yake a waya?
Ce suke yi.
Ta waya.
Eh, wata akan ne.
Ai saboda Tinubu mutumin kirki ne, na gaya ma cewa yake, "My friend, how are you?"
Yake cewa
Continue your job.
To amma misali maganar tana da nasaba da siyasa.
Sauran ba zan faɗa ma ba.
Aiki ko wani abu.
Ai akwai aikin kas, akwai kuma na fili. Ai Omoloko na ba waƙa ake ba, ani ma Omoloko nake cewa sai ne ka yi kuɗi ka Kwankwaso ya fito ya ce ka
Eh, baka ji abin da ya ce ba, in dai da kishi.
Na ce da kai ka ji ya ce ka a zaɓi Tinubu.
Amma kuna ana ganin yana bayanai, yana shiga gidajen talabijin na ƙasa da rubutu akan
Me ya ce? Ni na ga Kwankwaso a cikin talabijin awa ɗaya, ba abin da ya ce.
To me ce?
Ba abin da Wallahi ba abin da ya faɗa.
Yanzu yanayin da ake
Samu ba abin da ya faɗa. To ai ba dan adawa ba ne.
Baka ji ba ko wani rabin.
Kamar yadda an tuku zai shiga ko Peter Obi, na gan shi awa ɗaya sun yi adawa da ta gaskiya da ta ba gaskiya ba. A na adawa ne wallahi.
Kar fa ya je kai ka gaba ya ce ka yi masa kazafi.
To kuma ni nake tare da shi, kai daga zagin sa dai.
Amma shi da Cewar ga halin da al'umma suke ciki.
Ai namu ne. Ice me?
Rashin tsaro, ga kuncin rayuwa, duk wa'annan baka ji lokacin da yayi wannan hirar yake faɗin cewa.
Da Allah ya sa kuɗi na sun kai kamar na yayana.
Wanne ne?
Ai yan ɗauki kuncin Madobi kawai da Kwankwaso.
Waye?
Wanne ne ai?
Shi wanda kake bayani akan nasa. Kuncin rayuwa, kai da ka ɗiba maƙudan kuɗi biliyoyi a gidan ka ba ka je ka taimaka kamar
Amma ai gwamnati ce ake tunanin za Zai sauko.
Eh, gwamnatin ne. Shi ya fi ma gwamnatin kuɗi.
Yayi na samu shi.
Abu ka san adadin abin da ya ma.
Ba za su irgu ba.
A kowanne gwamnati kuɗi ne.
Kwarai kuwa, akwai su sun san wanda nake faɗa. Wani ma haka har irin ya wannan ya sunan wannan abin sai riƙe ne ko to hasab ne da su na dala.
Yan kasuwa ko harkar kasuwanci ta bunƙasa.
To ai dama siyasa yanzu ta mu kasuwancin ce, shi ma dan kasuwa
To da siyasa da kasuwanci ake gwamawa.
Ai duk wanda ya dai kana kan yake ce shi dan kasuwa ne. Dan kasuwa ma da gwamnati ke mu'amala. Ko ka taba ganin wani dan kasuwa ya tafi ba gwamnati?
Eh, wai amma da ya sauka daga kan kujerar gwamna, ai an ce harkokinsa na kasuwanci ya
To ba sai ka faɗi inda yake kasuwancin ba ko inda rumfarsa take. Da Allah ku daina raina hankalin mutane. Tinubu ya ci zaɓe da shi da Kashin Shatima. Abba Gida Gida ya ci zaɓe. Sanatoci guda uku da DSP da Sanata Malam Ibrahim Shekarau da Kawu an buga kusa daram sun ci zaɓe. Rep guda 24 da kan Abba Bichi Zuwa 23 sun ci zaɓe.
Maganar Nan ko ta tsakiya akwai sauran batu ba an ce.
dam. Na me?
Mutanen AA Zaura har yanzu sun ja tanga.
A'a, wannan Wannan ai magana gida ne.
Su ba za su yi.
AA Zaura har gidan har ganin su ne da Malam Ibrahim Shekarau. To kuma An daidaita.
Amma honorable, ya za ka yi da 'yan anti-party da suke magana cewar su ba ma baki ba tsakiya za su
Ka taba ganin Ka taba ganin an yi zaɓe ba anti-party?
Eh, wai amma ai an ce wannan karan ai.
Kai da na gaya ma na ce akwai mutanen ma NDC, sannan su ma akwai nasu. Me matsala? Mu dai za mu ci zaɓe in Allah ya yarda.
Ba ku da hanyar da za ku lallashe su kenan a zo a ci gaba da tafiya tare ko kuwa?
Sai an fara yaƙin neman zaɓe.
Nan gaba.
In Allah ya yarda.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, na ga baka ɗauki batun nan na masu hamayya da mahimmanci sosai ba.
Ba na
Kana da takarar shugaban ƙasa na jami'ar ADC, tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne a Najeriya.
Na'am.
Kana da takarar shugaban ƙasa a NDC, tsohon gwamna ne, kuma an a zaɓen da ya gabata sauran kiris mai baku ruwa. Ga kuma mataimakinsa ɗan Kano.
Na'am.
Kanan nan da kuke tunkaho da ita.
To Na farko ni ka san ina tsarin da ban cika magana a rediyo in ce wane bai isa ba, ko kuma a ce wane ake zaɓa. Jahilci ne a ce wane bai isa ya zama gwamna ba, wane ake zaɓa, saboda kalma ce wadda aka yi ta a tsakanin gwamnoni guda biyu. Kwankwaso lokacin da ya fito takarar gwamna bai da ko sisi, ko miliyan 5 bai da ita, ni na sani, shi ya sani. Aka ce bai isa ba, Allah ya bashi ya zama gwamnan Kano. Malam Ibrahim Shekarau, Kwankwaso ya ce Shekarau bai isa ya zama gwamna ba, Allah ya bashi gwamnan Kano. To shi yasa ni ba na raina mutum in ce wane bai isa ba, ko kuma in riƙa ɗauka in ce wane ake zaɓa. Akwai mutanen da suke kirari sai ka riƙa magana Kwankwaso ake zaɓa, ai ba Abba aka zaɓa ba, Kwankwaso aka zaɓa, kamar za su da talabijin ɗin. Kuma wayannan mutanen akwai lokacin da za su zo mu gaya muku su waye su. Duk inda suke muna kallon su, amma lokacin bai ba, in ya zo za mu ba su amsa.
An ce shi ake zaɓa ɗin.
Waye Kwankwaso? Ba Allah ne ya zaɓe shi ba? Shi ma an ce bai isa ba ya zama. To idan ka ce wani mutum bai isa ya zama ba sai wani ya bashi, to ka yi kuskure. Aka zo aka sake cewa Ganduje bai isa ba, Kwankwaso zai dawo tun da shi ake zaɓa, Ganduje ba zai koma Kano ba. Ya ce zai naɗa ƙarfa wandansa ya zo ya kada shi, ya kada shi, bai koma ba, bai gama shekara 8 ba.
Da ko koma lokaci.
Me koma da me ka koma dai bai koma ba, kuma dai shi bai shekara 8 ba. Shi wanda duk duniya ake son sa, lokacin da aka yi zaɓe duk Kano ba a taɓa samun gwamnan da yake da baƙin jini kamar Jaba irin Kwankwaso ba. Fitar da shi aka yi ta baya da aka yi zaɓe, Malam Ibrahim Shekarau ya ci zaɓe, amma da aka dawo Allah ya sake bashi. To alhaji, duk ba za a riƙa duba irin wa'annan abubuwan ba, ka riƙa cewa wane ne, wai wane za a zaɓa, ko kare ka saka ai ba shi za a zaɓa, wane za. Wannan yaudaran mutane ake. Ina tabbatar muku wanda ka ce bai isa ba kuma sai Allah ya isar da shi. Daga inda ka faɗi wannan, ina gama faɗa wannan kalma sai na ce to Abba ya ci zaɓe.
A ƙarshe na samu ga al'ummar
Sako na ga al'ummar jihar Kano, a mu jira a fitar da sakamako wanda za a zo a fara tantaunawa. In Allah ya yarda za mu zo a fito a kamfen a yaƙin neman zaɓe. Na biyu, dukkanin masu ƙorafi wanda suke ganin kama an ja da su a baya ba a yi da su, a mai girma gwamna da mataimakinsa tare ake. Idan ma kai ka ce ɗan tsohuwar APC ne, to ga waki, ga su Murtala, ga su Barau, da a ciki muke. Kuma duk abin da ake mu'amalan nan ana yi da su, su Abba Bici. To ko me kake nema? Lalle sai an kira ka? Ko me za a yi, za a yi da su. Su Kawu su da su ake, su Kabira Alasar Ririn da su ake. To kaga ba ka da wata matsala da zaka riƙa tsaya kana koma korafi. Ba a yi da kai ba, an yi da iyayen gidanka. To mu muna da ka gefe ko muna goya musu baya. Kuma da Allah kada wani ya zo ya buga kai a zo a kawo maganan ma wadda za a zo tsakanin gwamna da mataimaki, da ana faɗa kalma wadda ma za a iya ganin cewar kamar ba a bashi aiki ba ko ba a bashi mukami ba. Ai ya gode Allah, mataimakin gwamna ne, jiniya ake masa, kuma za wakiltar gwamna. Ɗaurin aure da ta'aziyya kuma ya ci gaba da yi, mu'amala ce ta addini, zai samu lada har gurin Ubangiji. Saboda haka muna godiya dukkanin al'umma na jihar Kano da haɗin kai da suke bamu, da yadda suka fito suke son Tinubu zai ci zaɓe. Kuma in Allah iya yarda da shi da Kashin Shatima, in an gama bayan shekara 4, Kashin Shatima ya ɗora daga Lagos sai Maiduguri, Lagos Maiduguri, Lagos Maiduguri.
Aka ɗauko da wuri.
Tinubu Kashin.
Da wuri?
Tallana kenan da wuri. Tinubu na gama sai Kashin.